Mr. President, Binciken da ka ce a maka dangane da wannan minista ta Arewa da aka dakatar da kuma ɗayar, babu komai.
Ya aka yi ne? Me kake nufi da babu komai?
Ba abin da jama'a suke yi in banda 'yan korafe-korafe haka da suke akan social media, wannan kuma ka san ba wani wannan bane. Gaskiya babu wani abu kwata-kwata.
Su mutanen ƙasar nan na kasa gane musu.
Kamar ya?
Mun cire tallafin mai, ba su yi komai akai ba.
Haka ne.
Sannan mun soke tallafin ilimi, shi ma sun yi shiru.
Babu shakka.
Mun zaɓi ministocin tsaron da ba su san me suke yi ba.
Shi ma ba su ce komai ba.
Aha, wai rayuwarsu bata ƙara wahala ba ne?
Wallahi ta ƙara, amma kaga yanzu sun shiru.
Yaro na a private jet yanzu yake yawo, har da mai dafa mishi abinci, su kuma wasu mutanen ma yanzu ko motocinsu ba sa iya tukawa.
Kuma kar ka manta yanzu duk ka sai alƙalan ƙasa.
Yawwa, kuma kaga na manta da alƙalai. To wai me za a yi musu ne da zai ƙara tanzura su, ya ƙara musu wahalar rayuwa, da su gane cewa ba wani canji ne niyyar kawowa ba?
Jira, jira, jira. Dama yanzu duk waɗannan matakan da kake ɗauka domin takurawa al'umma ne.
Kai ma an banda abin ka, na kaga matakan da nake ɗauka za su taimaka wa talaka.
Kuma haka ne. A yanzu zuciyarsu ne duk ta mutu.
Eh to, gaskiya ta gama mutuwa.
To shugaba, yanzu tunda dai an ci ƙarfinsu, ba sa iya cewa komai, ba sa komai, kana gani za a ɗan sassauta a kawo musu gwamnatin da za ta ɗan amfane su?
Kai, Najeriya kake ban su hauka.
To ai kaji kuma fa.
To ni dai yanzu idea ta fara kare mu. To yanzu dai idan ka samu wata sabuwar shawara na yadda za a ƙara wa rayuwarsu kunci ko a ba su haushi ko a nuna masu ƙarfi da danniya, sai ka gaya mu, kaji ko?
An gama sa.
Waɗannan mutanen, waɗannan mutanen.
I feel your pain.